Ta cika na wasu mutane ɓata gari su huɗu a jihar Niger da ake zargi da yanke gaban wani yaro mai watanni 17 kacal a duniya. Kaico, ko me ya ruɗe su da aikata irin wannan ɗanyen aiki? Ruwa da iska mai ƙarfi ya sanya wasu mutane a jihar Gombe sun rasa gidajensu. Kowane hali suke ciki a wannan yanayi na tsadar rayuwa? Akwai wata kasuwa a jihar Kano da mafi yawan masu cin kasuwa mata ne. Menene asalin wannan kasuwa? Kuma me ya bambanta wannan kasuwa da sauran kasuwanni? Waɗannan na daga cikin rahotannin da za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako, wanda ni Rukayya Naja'it zan jagoranci gabatar da shirin. Ku biyo mu. Abin al'ajabi a duniya baya ƙarewa. Al'umman Fandogari da ke ƙaramar hukumar Rafi a jihar Niger sun ga abin mamaki a daidai lokacin da son abin duniya ya sanya wasu mutane huɗu yanke gaban yaro mai watanni 17 kacal a duniya da kuma yi ma wata yarinya mai shekaru 13 fyaɗe. Sun aikata wannan laifi ne shekaru 4 da suka wuce, amma 'yan kwanakin nan dubinsu ta cika a yayin da suka shiga hannun 'yan sandan farin kaya ta jihar Niger. Ga rahoton da Musa Munka'il ya aiko mana a shirin Gani Ya Kori Ji.
Abin al'ajabi da mamaki bai karewa a duniya. Shekaru 4 da suka gabata, a lokacin da Musa Rabiu yake da ƙasa da shekaru 2, wasu gungun ɓata gari su huɗu sun yi garkuwa da shi tare da yanke gaban shi a bisa umarni na wani boka da zai haɗa musu maganin bindiga da kuma adda. Sai dai tuni wannan boka ya riga mu gidan gaskiya, yayin da su kuma suka faɗa komar jami'an tsaro. Al'amarin ya faru a Fandogari da ke cikin ƙaramar hukumar Rafi a jihar Neja. Waɗanda ake zargin sun bayyana cewa su maƙwabta ne na iyayen Musa, sai dai kawai wata rana suka sace shi, inda suka tafi da shi daji kuma suka yanke gaban nashi.
Kuskure ne, kuskure. Mun san mun aikata, amma mun yi kuskure. Gaskiya na yi nadama sosai.
Su waɗannan ɓata gari ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa ana zargin su da yi wa Fatima Usman fyaɗe mai shekaru 13, bayan sun yi garkuwa da ita zuwa wani kango a bayan gari. Ana dai zargin sun tura wani magani a cibiyar Fatima kafin daga bisani su aikata wannan aika-aika na fyaɗe.
Saka min allura suka yi a cibiya. Sai da na yi sati 2 ban da lahiya, an kai ni asibiti. Da muka dawo gida ma ban ji sauƙi ba, sai da muka je Birnin Gwari. Sannan ne na samu sauƙi. Har mamanmu ta ranta kuɗi, ta ce da mun dawo asibiti in dai na samu sauƙi za ta ba su. Shi ne nan ba ta samu kuɗin ba.
Ke daman kin san mutanen nan?
Eh.
Kin taɓa ganin su kafin wannan abin ya faru?
A'a, ban taɓa ganin su ba sai da suka kama ni.
Kama suka yi suka tafi da ke daji?
A'a, kango ne wanda an fara ba a ƙarƙare ba.
Mahaifin Musa Rabiu ya bayyana kaɗuwa a bisa faruwan al'amarin, inda ya bayyana buƙatar gwamnati da sauran hukumomi da su bi ba'asin abin tare da tabbatar da adalci.
Gasu can, gasu can, ai an gansu sun fita bakin gari. So ashe ma yaran da suka yi aikin kuma da su ake bin wanda ake so a kama, kuma su suka aikin. Daga cikinsu babu wanda bai sani ba, babu shi sai dai ko wancan. Amma shi ko ɗaya daga cikinsu, gidana gurin zuwan shi ne, zai zauna cikin gidana ya ci abinci wallahi. Amma ya zo ya ɗauki yaro, shi ya ɗauki yaro na ya ba da wai aka kashe shi.
Zuwa yayi gida aka ɗauke shi ko ya aka yi?
Ya ce ƙofar gida ya gan shi. Ya ce ƙofar gida.
A lokacin yaron shekaransa nawa?
Shekarar shi 1 da watan 17.
Shekara 1 da wata 17.
Watan 17.
Wata 17.
Watan shi 17 lokacin.
Ba kowa ne a gidan?
Akwai mata na tana nan.
Bata san an ɗauke
Bata san an ɗauke ba.
Kana da wani ka taɓa samun matsala da su?
Matsala ba ya ni ban ba ma da rigima da kowa. Kamun ma mu haɗu da su wa'innan tun da ina kasuwa ni ba ai aiki ne kamar su gani. A gani? Amma shi dole tunda muna tare da baban shi ko da yaushe.
Idan zai zo wajen baban shi zai zo ya gani. Idan na wuce baban shi muna tare da shi. Idan na wuce in na zo na ma same shi, akwai lokacin da na same shi na ce mai an shi kuɗi da Allah miƙa min gidana ya cefane.
Mataimakin kwamandan jami'an tsaron farin kaya na jihar Neja ya bayyana cewa sun fara bibiyan waɗanda ake zargin ne shekaru 3 da suka gabata, sai dai a yanzu dubunsu ta cika. A yanzu haka Musa na fuskantar ƙalubale na rashin lafiya da dama da ke buƙatar ɗauki cikin gaggawa, a yayin da su kuma waɗanda ake zargin za su fara fuskantar shari'a. Ai dama an ce gani ga wane ya isa wane tsoron Allah.
Dama masu salon magana na cewa rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. Da fatan masu aikata irin wannan aika-aika za su yi karatun tanutsu. Su ma wasu al'ummomi a jihar Gombe sun haɗu da iftila'in ruwan sama mai ƙarfi da ta raba su da mahallansu, abin gwanin ban tausayi duba da halin matsin tattalin arziki da ake ciki. Wakilinmu ya zanta da wasu daga cikin waɗannan mutane, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya ritsa da su yake bayani, Muhammad Abubakar Guda, ɗakuna uku daga cikin ɗakuna huɗu da ke gidansa sun rushe gaba ɗaya yayin da ake wannan ruwa kamar da bakin ƙwarya.
Ƙarshen takaitawa, aƙalla tsakanin wannan wuri da wannan wuri ina tunanin na kashe kuɗi ya kai dubu kusan 550. Lallai yanzu ana da cikin tsadar rayuwa. Saboda haka muna fatan gwamnati ta taimaka mana, ta samu cikin lamarinta, ta duba mana, ta taimaka mana. A taƙaice insha Allahu muna roƙon gwamnati ta yi mana agaji.
Hakan ya tilasta masa da sauran iyalan gidansa neman mafaka a gidan dangi da ke cikin garin Gombe. Haka ma sauran da sun kai mutum 100 masu gidaje a wannan unguwa ta Wuro Hamfati suka sha fama da irin wannan matsala, waɗanda a halin yanzu su ma ke samun mafaka a gidan dangi da kuma sauran abokanan arziki a cikin garin Gombe. Ruwan da shi ne babban ruwa na farko da aka gani a garin Gombe da kewaye a wannan damina ta bana.
Allah ya kaddara mana wani iska a nan garin wanda ya zo ya tayar mana da hankali, abun da ba mu taɓa gani ba a nan anguwan. Shi ne abun da ya faru da mu jiya. Ni ina cikin gari aka buga min waya aka ce fa al'ajabi ya faru a anguwana. Shi ne na hawo mashin na dawo daga bakin kwari nan nake samun abubuwan da wannan hadirin ta yi mana. Daga nan har yamma har bakin dutsen nan kudu nan har ɗakiti ba inda ruwan nan bai jijjiga mana gidaje. Wani gidan ya rushe, wani ya tuge, wani katangansa, wani abubuwa dai daban-daban gashi nan haka Allah ya kaddara mana jiya.
Na dawo gida na samu cewan hadiri ya taso, sai ko ga wannan muna cikin zama sai na ga feshin ruwa yana shigowa cikin ɗaki, sai na tashi nake ɗan sa labule a cikin jikin windo. To sai ga yaro ƙarami ya shigo da ɗan yaro mai shan nono, sai nake ce masa ku koma baya, sai ya ajiye shi kan gado. To a wannan lokacin kawai kafin na ankara na fito na dawo falo na bar su a ciki. Juya wanda zan yi sai na gama masu da gudu kawai ta dawo, sai na ga fiska kawai yayi fili. A taƙaice katangan gidan ne ya doki jikin gidan, da ya daki jikin wall ɗin ɗakin sai ya rushe. Da ya rushe shi kenan sai ya lifta cike iska ya dinga ɗaɗɗaga fallayen kwanon kawai ya dinga tafiya da su.
Ba a samu rasuwa ko mutuwa yayin wannan ibtila'i ba, sai ɗan raunuka da aka samu ƙanana-ƙanana, har ma da sarin maciji inda wani mai suna Muhammad Adamu maciji ya sare shi yayin da yake tattara sauran abin da ya rage na gidan nasa.
To abin da Allah ya aiko da shi dai ba wanda muka iya da shi. Mu dai mun zo kuma muna zaune kawai sai ga iska ya taso da ruwa. Kwano wani na iskar ta ɗaukawa a gini na ta faɗuwa, mata suna ta ihu, jama'a suna ta gudu. To abin da fi ƙarfin ka sai ka gode wa Allah kawai. Haka muke roƙon gwamna inda hali ya taimaka mana kan wannan abin da ke faruwa da mu. So wannan ɗan uwan namu da maciji ya cije shi bayan yana ciki ya zo iskan ya danne shi, na zo na kama na ɗan ja shi, muna ɗaga shi kawai sai ga maciji ya cije shi. Yanzu kwanon kuma har yanzu gashi na gurin ba wanda ya sake ɗaga shi. Yanzu maganar da nake gaya maka an kai shi Kaltungo ana ƙoƙarin nema mar magani.
Duk ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin hukumar kawo agajin gaggawa na jihar Gombe, abin ya ci tura.
Babu abin da waɗannan mutane ke buƙata da ya wuce tallafi. Fatan mu a nan shine hukumomin da wannan abin ya shafa za su taimaka musu domin su sake fara wata sabuwar rayuwa.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gani Ya Kori Ji zai ɗaura.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallo, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa a birnin tarayya Abuja. A can jihar Kano kuwa batu ne na hada-hadan kasuwanci a tsakanin mata a wata kasuwa da ake yi wa lakabi da Laraban Mata. Wane irin nau'in kayayyaki ake samu a kasuwar, kuma mai ya bambanta ta da sauran kasuwanni? Wakiliyarmu Fatima Sunusi Karaye ta haɗa mana wannan rahoto.
Na kariya, ɗaya na gaji na kariya, ku taho ku taho sari.
Wa ina kuke matan nan, kai ina 'yan maririn, ina matan sarin. Sunan ma kasuwar Laraban Mata, ba ma ciniki da maza muna. Eh. Eh wallahi, waƙa ce sai an yi suke zuwa su siya. Jin daɗin waƙar ne yasa suke son suke zuwa su siya ko da ba su yi niyya ba.
Hada-hadar kasuwanci kenan a jihar Kano, wadda take ɗaya daga cikin manyan birane da ke kasuwanci a yankin Afirka ta Yamma. Wannan kasuwa dai ita ce Laraban Mata, inda mata ne suka kafa ta kusan shekaru 50 da suka gabata.
To aƙalla dai wannan kasuwa za ta kai shekara 55. Kuma yadda aka yi kasuwan nan ta somu, farko muna da asibitin kutare a nan. So asibitin kutaren nan a duk ranar Litinin kafin ta koma Laraba, duk ranar Litinin gwamnati tana zuwa tana ba wa kutare magani da masu harkar kuturta da dindimi da shauransu. So ganin kowane wuri da ka sani kamar asibiti, in aka ce yau ga asibiti za ka samu mutane masu sai da kayayyaki. To a lokacin da kutare suke zuwa shan magani, za ka samu tsofaffi daga ƙauyuka daban-daban suna zuwa suna sai da wasu rogo, wasu zogale, wasu a rama da shauran irin cima ta ƙauye har da kanya. To wannan shine asalin farkon samuwar kasuwar nan.
Wannan kasuwar dai da mata suka kafa ta matan karkara ce, amma kuma jama'a daga lungu da saƙo na jihar Kano sukan shigo wannan kasuwa domin su yi hada-hadar kasuwanci.
Wannan kasuwa da aka yi ta sha bamban da ragowar kasuwanni, kasuwa ce wadda ina jin duk Kano ba irin wannan kasuwar, domin duk wani abu da kake nema na amfanin mutum ɗan adam ana kawo shi kasuwar nan. A kasuwar nan muna da wurin da yake ma'auna ne masu aunar da gero, hatsi, dawa, waken suya. Muna da masu aunar da irin su barkono, tattasai da shauransu. Muna da masu yaduka da atamfofi, muna da 'yan gwanjo, kai hatta rake da ka gani muna da 'yan rake a kasuwar nan da masu gyaran rediyo da shauransu.
Shin ko menene yake kawo ku wannan kasuwa?
Gaskiya siyayya na zo yi, kuma zan sai komai da komai, ga gyaɗa, ga komai na zo siya. Saboda harkar kasuwanci kawai ana. Komai kaɗan kaɗan nake saya, kuma na sari ina sassayarwa.
Abin da ya burge ni game da kasuwanci, kowa yana kasuwancinsa hankalinsa kwance, ba abin da ya dame sa. Ni kuma abin da yake burge ni yake ban sha'awa kenan. Ni yanzu abin da na zo siya, na zo siyar haƙorin maka.
Na zo siyan su wake, shinkafa da abin nan. Eh, ina ɗan zuwa wani sa'in dai da akwai yadda za a yi. Nan ɗin wai ko ya ɗan fi sauƙi ne ina ganin.
Gashi dai an ce kasuwar mata kuma ba ta farawa sai da maraice. Har lokacin da labaran hantsi zai bar wannan kasuwa wajen ƙarfe 5 na yamma, wasu lokacin suke shigowa kasuwar.
Yar kunya zagayowa ma zaki mai rufar ba.
Laraban Mata kenan a jihar Kano. Ai dama an ce Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka je an fika. Da an yi hada-hadan kasuwanci an samu kuɗi, sai kuma batun yadda za a adana ta. Wannan shi ya sanya maza ke amfani da jakar adana kuɗi, wato wallet. Wakilinmu ya yi mana duba tare da haɗa mana rahoto akan mahimmancin wallet.
Karamar jakar ajiya na tafi da gidanka, wato wallet kenan da ake kira a turance. Ana amfani da shi ne wajen ajiye muhimman ababai da ake da buƙatar su nan kusa a kuma ko da yaushe. Wallet yana da siffa ta karanta kuma yana nan ƙirar shamilau. Ana ajiye kuɗi a cikinsa, ana kuma ajiyar ababai kamar irin su katin cire kuɗi da katin shaidan zama ɗan ƙasa ko katin zaɓe. Bugu da ƙari har da katin lasisin tuƙi, ƙaramar hoto na fasfo da sauran dangogin katuna da ake ajiyewa da muhimman takardu a cikinsa. Jakar tafi da gidanka na wallet yana matsayin irin jakar hannu ne na mata, Kuma maza suka fi amfani da shi saboda sauƙin amfani da shi na ajiye ɗauko. Jakar ajiyar tafi da gidan naka akasari ana yawo da shi ne a cikin aljihu domin kiyayewa daga faɗi da kuma lura da muhimman abin da ke ciki. Duk da cewa a yanzu ana masa kallon tsohon yayi. Amma abin tambaya a nan kuwa shine, me yasa maza ne suke fi son amfani da wallet?
Eh, ina amfani da 'yar jakar da ake sa kuɗi a ciki, ina amfani da shi.
Kuɗi ko abin a gaskiya ba na amfani.
Wasu abubuwa kuma kuke ajiyewa a cikin jakar na wallet?
Ba na so in ga kuɗi an cikon kura shi haka na an kama dudun kula kuɗi na ba kyau. Saboda me? Mu muna in ka ga dola, in ka riƙe dola za ka ga dola miƙe yake, kuma ya ɗan yage kaɗan ma farashinsa ya ragu. So saboda haka shi sa ni ma nake amfani da wannan jakan kenan, saboda ina sa kuɗi ya zamanto suna na miƙe yadda ya dace. Bayan nan kuma akwai ID card da ATM ɗina ga su nan haka nakan sa su a ciki. A hakan kuma akwai nan akwai key a ciki ƙarami, sannan nan ma haka akwai su passport na, ana buƙatan passport a koyaushe dai gashi nan zan sami abin nan za a same shi. So yana da muhimmanci amfani da wannan abu, yana ta ko in sa su aljihu ko abin nan kaga, amma ni a koyaushe aka same ni ina da.
Shin ko kun taɓa yasar da wallet ɗinku?
Ban taɓa ma rasa wannan jakan ba. Wannan ma a Tunisia aka bani kyauta. Shi sa kaga girman sa ma bai ɗaukan naira, amma duk da haka ina amfani da shi haka.
To lokaci lokaci yakan yi, ai ko a cikin jakan ne ma zai iya faɗuwa. Gaskiyan magana kenan. Dan shi ne ko na sa a cikin jaka ko na bari a aljihu, in zai faɗi zai faɗi.
Da personal document ɗinka kamar ID card and the rest, kaga sai ka bar shi a gida. Maganan kuɗi kuma ka ninke su kamar yadda na ninke su haka a juna, kamar yadda na ninke su a juna in sa su.
Masu salon magana sukan ce gyara kayanka ai bai zama sauke mu raba. Inda ka ci kifinka to ai nan ne argungunka. Ina amfanin baɗi ba rai a tafiyar jejin da babu gorar ruwa?
To ai su ma matan su ma suna da hanyoyi da dabaru daban-daban na ajiyan kuɗaɗensu. To masu kallo, da wannan rahotannin muka kawo ƙarshen shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako. A madadin duk waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Rukayya Najait nake cewa bi salam.